Ina sauraron ka.
Za a kama mutum haka nan da arrest ka je ka kama mutum. Motoci na suke wucewa, ai ka ko kan in kama su ai sun ai da na ba motoci da dama hannu suka wuce.
Eh. Gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi ka san yadda za ka yi aikinka.
Eh, gaskiya ne.
To, ni ba shi ba don ni shi na zo ba don wani na zo.
Na fahimta.
Ka gane?
Na fahimta.
Yawwa. Sabida baka san inda na biyo shi daga inda na biyo shi ba.
Gaskiya ne, ko ban san wannan ba gaskiya, Allah kaɗai san daga inda kake biye da su.
To ka gani? Yawwa, tun da sauran dai gaskiya da na so in kama su dukan su tun da ni na kama motan da zan kama su.
Kai kaɗai ma kai operation ɗin kenan.
Tun da ka tam. Eh?
Kai kaɗai ma kai operation ɗin kenan.
A'a, ba ni kaɗai ba ne, amma dai ni ne farkon kamun su ne.
Kai ne oga a cikin tafiya.
A'a, yaron oga ne.
A to ba gashi ba yanzu duk komai ba yana hannunka ba. Yanzu in ka ga dama za ka iya sakin shi ya tafi an zauna lafiya kuma.
To kun ba ka ogan ku yi magana.
Yanzu ba kai ba ne ogan kenan.
Ga shi kuma.
Hello?
Ya muna lafiya.
Lafiya lau, ya aiki?
Lafiya lau.
Ya kasuwa kuma?
An gode ma Allah.
Wannan kasuwa kuma ta haɗa cikin ƙanina.
To ya kai.
To, ni dai ina neman alfarma dai na gaya mashi shi dan uwan naka.
To ba matsala.
Eh, abin da ya kamata dai a san yadda za a yi dai a rabu lafiya. A gane?
Sai ka gane ni ba magana da ni sai dai na da yaro na.
Eh.
Ta wuce wannan matsayin tun da ina sa su aiki ba wai kuma ina
Na fahimta.
ko ba haka ba ni kuma comment ɗin da aka bani na biyo shi ne daga can muna tafiya da shi.
Eh.
Muka tafiya da shi to na fi shi mota mai ƙarfi na fasa na sa suka kama mai na juya da shi.
Eh, ƙwarai da gaske haka.
Da na ga wannan suna ta escort ɗin shi da suka ji mota suka dawo.
Eh.
Su ƙara koma duk ina kai su.
Eh.
Kana suka wuce daga na juya da shi.
Eh.
Kawo mai shi na wuce da shi.
Eh.
To yanzu ku yi magana da yaron na fi ƙarfin wannan yanzu sai dai abin da aka yi aiwata na yi mai ba mai daɗi ban ba shi ne.
Eh.
Mama,
Ina sauraron ka.
ba ka ji ko sun gaisa da shi.
Na ji mun gaisa da shi.
To ba ji abin da gaya ma ko.
Na ji abin da ya gaya, abin da ka faɗi dai shi ya faɗi.
Yawwa.
Duk abin da ka faɗi shi ya faɗi.
Yawwa to.
To Ubangiji.
Ka ji yanda abubuwan suke tafiya ko.
Na ji, amma duk abin da za a yi ka gane sauƙi dai ake nema, abin da zai yi sai a duba a gani ko ba gaskiya ba.
To ai nan nuna sassauta kenan a taimakon kai.
A dai sassauta dai abin da ya kamata dai insha Allah.
Kana ji ko?
Ina.
Kira ku.
You have 1 minute remaining.
Hello, ina sauraron.
Gaskiya in aka ce ai na duba shi na tsaya na duba shi na ce gaskiya ba zai ba da kuɗin nan ba. Saboda a tausaya mai in kakka cinye mun tun ka rage mai.
Gaskiya ne.
Na gane aka ce wani ya ce to ya ba da 20, na ce gaskiya 20 ya yi mai yawa, ga inda za a ban mai 10 kawai.
Eh.
Na yanke mai 10.
Eh.
To kuma 10 nasa ya fi ƙarfin ta ne.
Kai, ai yanzu dai wannan 10 amma duk tsakanin da Allah sai a hankali. Ba zan ɓoye maka ba.
Kana ji ko?
Ina sauraron ka.
Duk abin da nake da mutum ba mu so muna ta jaye-jaye da shi. In ma zai yi abu kawai a wuce wuri.
Eh. In Allah ya so.
Ka fahimta?
Na fahimta, komai zai zo ya wuce.
Yawwa. To Allah ya jarabce shi, na gaya mai Allah ya jarabce shi da hakan. Tun da ba yanzu yake yawo.
Gaskiya ne.
Ɗan adam duk wanda yake yawo Allah na jarabta mutum ya ga imani.
Gaskiya.
Your call credit has been
Kana ji na?
Eh, ina jin Kamala Abubakar.
Ka kira Awolu, ka kira malam, a kira su Sheikh Sani Yahaya.
Eh. Eh.
Kana ji na ko?
Ina jin ka.
A kira don Allah, don girman Allah, a haɗa kuɗin nan a zo a ba mutanen nan.
To Ubangiji Allah shi kawo mana daraja.
Kana ji na?
Ina jin ka, ina jin ka.
A kira Allah Awolu, ya kira malam, A kira Sheikh Sani ya haɗa kuɗin nan zuwa safe, zuwa safe. Zuwa safe ina gaya muku wannan magana. Don girman Allah ku yi wannan abu.
In Allah ya da.
Na gode.
Insha Allah, in Allah ya za a sayan da za a insha Allah.
Na gode, na gode.
Da Allah ya samu da alfarma. Hello?
Eh, ina jin ka.
Ina jin ka, ina sauraron ka.
Yau ai kai waya da dan uwan naka ko?
Eh, na yi magana shi sa na gaya maka yi.
To, ya ake ciki?
Ina ce ku yi magana dai na fahimta wanda zai yi, sai a sayan da za a yi insha Allah.
To ai yanzu ki abin da ya roƙa aka ba mai kenan.
Miliyan 10. Ya ce yanzu kun ba kawo miliyan 10 ba kenan, ba abin da za a iya yi a kai.
To haƙura da shi ba.
Kamar ya ma haƙura da shi?
To, kai da kanka ba ka faɗi magana, ka manta magana da ka gaya ma, ka ce ya zan yi da shi. Na ce to tun da ni na ɗauko kenan sai yanda zan yi da shi ko.
Sai ka kashe shi?
To, inda kun ce a kashe shi, kai fa ka faɗi da kanka ka ce in kashe shi.
Ce ai tambayar ka nake, nace kashe shi zaka yi in ba kawo miliyan 10 ba zuwa sai?
Eh.
A'a.
Ya wuce a kashe shi ne?
To kan kashe shi me riba ka a haka?
Duk wanda na ɗauko ya nuna ma wuri dama ai maganin cin kashe shi. Shi ne ya fi sauƙi daga nan.
In kawai shine riba ka kashe mutum ka ji daɗi ko? Na?
Ko ka fi son a kashe shi?
Me ya kawo magana kisa? Ai duk magana kisa ba ita bace ba, tunda magana ce ake ta fahimta ko?
Ta misali kai ka kawo ta dama kuma na faɗi ma ni zan iya yi.
Na sani. Shine na ga maka ni yayan shi ne, ni dan uwan shi ne, ni yayan shi da muke magana nan da.
To amma kai a matsayin yayan shi bai kamata kana man maganan wanda bata dace ka gaya man ba.
Ai ba ai magana ce ta fahimta ake ko, shi yasa din ai nake ga maka menene abin na fahimta wanda zai yi. Yanda kake magana ne miliyan 10.
To ai ka gaya maka.
Na ji ai yanda kake kiran miliyan 10 ne, miliyan 10 ba za ta iya ba, abu ne ka san mai doguwar tafiya ce wannan.
To sai ku je ku nemi wanda ya ce ku nema ɗin ku je ku haɗa shi.
Suwa za mu nema?
To kai ka sani yanzu, ni ina sani ina nan.
To Ubangiji Allah shi kawo mana mafita.
Shi ne kawai za ka yi addu'a. Ya ku kasa malaman ku yi ta addu'a.
Mata sama malaman.
Da addu'a kuke. Shi da addu'an kuka tsaya kuna yi kila abin da bai faru da ke, amma wanda ya riga ya faru da ke ai sai dai a yi addu'a a rabu lafiya kawai. Amma wata addu'a ba ta tasiri. Kan mutum ya zo hannu ake addu'a. Ka gane?
Eh.
Kan kai ya zo hannu za a tsaya ma yin addu'an da kuke faɗi za ku yi.
Eh.
Amma mutum ya sun ya riga zo hannu yana hannun mu ai an gama wuya. Ai dai a yi yanda za a gyara ya fita kawai. Shi ne mafitan ku. Ka gane?
Eh.
Ta ji abin da na gaya ma.
Na ji abin da nan da na gama. Ita rayuwa duk abin da ake yi a sauƙaƙe.
Jira ka ji, jira ka ji, kana ji ko?
Ina jin ka.
Akwai wani ma wanda yake fara gaya ma wata magana na ce ya tsaya saurare ni ya ke saurare ni.
Eh, wane ne shi?
Wani malami, malam ga nan wanda yake aure yayansu.
Eh, wane ne, wani malami ne?
Yana nan wanda ke aure yayansu, babban nan malamin nan. Malam Yusuf Sambur ga cikin ko?
Malami Samba daga cikin yayi magana da ku?
Da safe ba.
Eh, to ya kuka yi da shi?
Na ki wa'azi yake yi wa yawan sai kawai nake ai akwai babban masallaci a Rigacikun ɗin ko.
Eh.
Sai na ce to ya je ya samu babban lasifika a ɗaura ya ta wa'azi. Kila wanda suke kusa kusa wanda suka je wa'azin sai su ɗauka. Mu ai mun riga mun baro inda ake wa'azin yanzu.
Yanzu neman kuɗi ku fito yi ku ai.
Yawwa, sana'a mu, ka gane, sana'a mu ka fito mu.
Wannan sana'a taku kuma tsaftatacciya ce.
An samu mu ci mu sha ba.
Na'am?
Gare ga ta nan ma muna ta yi.
Tunda da ita za a ci a sha.
Gare.
To Ubangiji Allah shi kawo mana mafita.
Amin.
Shi ma Eh.
Ka yi maganan da za ka yi. Kana ji ko?
Eh.
Da irin wannan magana aka tsaya aka yi kila abun da bai wakana ba yanzu, tunda duk wanda ya taso tsinuwa yake yi Allah ya bayyana su yanzu marayun ga su nan sun bayyana.
Ƙwarai.
Ne mai ta yanzu.
Eh.
Koko.
Gaskiya ne.
To da addu'a ake tsaya a yi tun farko.
Eh.
Kila da ba masu bayyana haka din ba.
Eh, gaskiya da ba a kama shi ba da addu'a tashi ta ci ba.
Yawwa, ka gane ina yauno.
To tunda addu'a ba ta yi ba, kaga kenan shi yasa kuka gaba da shi.
Addu'an namu ya riga ya kama kenan.
Ya sai ta kama a shi kenan.
Ta kama shi ba.
To Ubangiji Allah shi kawo mana mafita.
Yawwa, shi ne za
Ina baka shawara tsakaninmu da kai, musulmi ne, na tabbata har ga Allah dan Fulani. Na san
Da ba musulmi bane ai ba za mu yi magana da kai na fahimta.
Na ce maka kai ba Fulatani ne musulmi. An saku da alkunya da jin tausan bil'adama, ko ba gaskiya ba?
Ai ba ka ɗauko hanyar kunyan ba, hanyar faɗa ka ɗauko.
Ni ka ce ne faɗa da kai? Ai ba mai faɗa ba ko?
Na nawa?
Ai ni ban yi faɗa da kai ba.
Ana ji ko?
Eh.
Wanda suka fito ma suka je ai faɗin ba masu kiri ban ma dole sun haɗu sun bamu.
Ballantana.
Da kadara ne da yanzu mu yanka shi wallahi.
Da menene?
To don da kadara ne.
Eh.
Don dai mun ga musulmi ne shi ya samu kamar.
A musulmi? Dan uwanka ne musulmi, ba Fulatani ma shi yayi.
Yawwa, shi ya samu ka duba saboda musulunci.
Eh.
Yana gaba da komi.
Ƙwarai da gaske. Kuma Eh, hafizin Alkur'ani kuma.
Ka gane? Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Na ce gasan Alkur'ani suka fito ina ko Gombe ko ina.
Eh, Gombe suka fito da gasar Qur'ani jiya suna dawo. To a dai tausaya a duba, almajiri ne shi, ba aiki yake yi ba shi ma.
Mu ma almajiran ne nan bara muka fito.
Bara aiki ka fito fa, kai sana'a ka fito.
To ai baran ne ma'ana baka gane ba kenan. Da Hausa ka faɗi maka.
Eh, na fahimta.
Ka gane kan yanzu.
To ni dai abokina abin da yake roƙo, duk abin da za a yi dai a sauƙaƙa, kuma duk abin da za ka yi ta rayuwa a ji tsoron Allah a dai inda kake.
To shi ne gaba.
Eh, Yawwa, shi ne a gaba, ka ji tsoron Allah.
Tsoron Allah ba.
Yau ko duniya da abin cikinta za a baka, wallahi babu inda za ta je maka, karewa za ta yi.
To ni na fi ka sani haka.
Ya aka kafi ni sani?
Ka gane?
Eh.
Tun da yanda na faro mai na farko, tun da ni fa na san wanda na kama, ka gane?
Ya aka ka sani?
Eh?
Ya aka ka san shi to da ka kama shin? Ai ba shi ba ne, su uku ne a motar.
Kana ji?
Ina jin ka.
Ai su uku ne dukan su, ai tun da sauran mu kama su man, ai barin su muka yi ko muka kama wanda muke so mu kama. Daga nan za ka gane.
Eh.
Target ɗin shi aka ba mu, ka fahimta?
Target ɗin shi aka ba ku kenan.
Kuma motar mu tafi nasu tafiya ba, ai muka ko gaba muka kama shi tun da shi muke so mu ɗauka ba.
Eh.
Ka san ai ɗayan direban ki ne, kuma ɗayan ma dukan su aiki tus kuma a gidansu suke aiki. Yaran ki.
Su waɗanne daga ciki?
Wannan wanda na same ki tare da su ne.
Eh, gidansu ɗaya ai.
To ai shi din za ka lura ka gani.
Eh, amma sai shi kaɗai ne kuka kama.
To me zan yi da su tunda ba su wajen su aka turo ni? Sai yanzu in misali in tambaye ka jira.
Eh.
Sai a tura ka a ce ga wanda ake so ka je ka kamo.
Eh.
Sauran me za ka yi da su?
Na ba abin da zan da su. Wanda aka tura ni kan shi zan dawwama.
Yawwa, shi ne za ka lura ka gani.
Eh.
Amma tun da ba a wajen su aka turo ni. Ɗayan ma ka tambayi ɗayan har da aka fito da shi mota na ce a'a a sake shi ga wanda nake so in tai da shi. Ya koma su ja motan su tai.
Wato wani
Ka tambaye su in ba haka aka yi ba to ya faɗi ma ɗayan wayan ki kaɗai na ansa na ce su koma mota su ja motan su su tai.
Eh. Gaskiya ne, haka ya faru.
Ka tambaye su ka ji in ba haka ya faru ka ce na yi maka ƙarya.
A abu da ai na san ba za ka yi ƙarya ba, gaskiya kake faɗi ai. Na san ba za ka yi ƙarya ba, gaskiya kake faɗi.
To ka gani?
Gaskiya ne.
In ba ban target ɗin shi ban san wanda zan ni ba kowane zan kama, in na san bai da shi din ba zan kama shi ba.
To duk wanda ya ga maka da inda ya ce maka Abubakar yana da wani abu, gaskiya ma ƙarya. Magana gaskiya in da gaskiya ba.
Na san waye ne Abubakar, ka gane?
Eh.
Jira ka ji, kana ji ko?
Ina jin.
Na san waye ne Abubakar, ni na san shi kuma tun daga shi a hannuna har na kama shi.
To wane ne shi? Ka ce ka san shi.
To ai yanzu dai yana hannuna, duk abin da za a yi magana kuma wancan na baya ne za a yi.
Eh.
Inda dai na an ba da hanyar mutum na riga dai na Allah ban sa a kuma na kama. To kaga magana ta kare, yanzu maganan gyara kawai za a yi tsakanina da shi.
Eh.
Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, shi ne za ku yi yanzu a maganan kawai yadda za a yi ku anshi mutumin ku inda Yanda aka fassara man na zo na kama shi na yi binciken ki abinda ya kamata ya mai na yi binciken ki ba haka bane, to shi ya sa yanzu muka yi maganan gyara ni da shi.
Okay.
Ka fahimta?
Ina sauraron ka.
In an mutum an kama shi ku tsaya ku yi bincike yanda abu yake faruwa, wai ba za ku taro magana kawai ku ta zuba zance.
Eh.
Kana ji na?
Eh, ina jin Kamala Abubakar.
Ka kira Awolu, ka kira malam, a kira su Sheikh Sani Yahaya.
Eh.
Ka ji na ko?
Ina jin ka.
A kira don Allah, don girman Allah, haɗa kuɗin nan a zo a ba mutanen nan.
To Ubangiji Allah shi kawo mana daraja.
Kana ji na?
Ina jin ka, ina jin ka.
A kira Allah Awolu, kira malam, a kira Sheikh Sani Yahaya, haɗa kuɗin nan zuwa safe, zuwa safe.
Eh.
Zuwa safe ina ga muku wannan magana.
Eh.
Don girman Allah ku wani abu.
In Allah ya da insha Allah, in Allah ya za a sayan da za insha Allah.
Na gode, na gode.
Ubangiji Allah ya kawo mana da alfarma. Hello?
Eh, ina jin ka.
Ina jin ka, ina sauraron ka.
Ai kai waya dan wannan ka ko?
Eh, na yi magana shi sa na ga maka yi.
To, ya ake ciki?
Ina ce ku yi magana dai na fahimta wanda zai yi sai a sayan da za a yi insha Allah.
Sai yanzu ki abin da ya roƙa aka ba mai kenan.
Miliyan 10. Ya ce yanzu kun ba kawo miliyan 10 ba kenan ba abin da za a iya yi a kai.
To haƙura da shi ba.
Kamar ya ma haƙura da shi.
To, kai da kanka ba ka faɗi magana ka manta magana da ka gaya ma ka ce ya zan yi da shi. Na ce to tun da ni na ɗauko kenan sai yanda zan yi da shi ko.
Sai ka kashe shi?
To, inda kun ce a kashe shi kai fa ka faɗi da kanka ka ce in kashe shi.
Ce ai tambayar ka nake nace kashe shi zaka in ba kawo miliyan 10 ba zuwa sai?
Eh.
A'a.
Ya wuce a kashe shi ne?
To kan kashe shi mai riba ka a haka?
Duk wanda na ɗauko nuna ma wuri gida ma ai maganin cin kashe shi. Shi ne ya fi sauƙi daga nan.
In kawai shine riba ka kashe mutum ka ji daɗi ko? Na?
Ko ka fi son a kashe shi?
Me ya kawo magana kisa? Ai duk magana kisa ba ita bace ba, tunda magana ce ake ta fahimta ko?
Ta misali sai ka kawo ta dama kuma na faɗi ma ni.
Na sani.
Zan iya yi.
Shine na ga maka ni yayan shi ne, ni dan uwan shi ne, ni yayan shi da muke magana nan da.
To amma kai a matsayin yayan shi bai kamata kana man magana wanda bata dace ka gaya man ba.
Ai ba ai magana ce ta fahimta ake ko shi yasa din ai nake ga maka menene abin na fahimta wanda zai yi. Yanda kake magana ne miliyan 10.
Gaya maka.
Na ji ai yanda kake kiran miliyan 10 ne, miliyan 10 ba za ta iya ba, abu ne ka san mai doguwar tafiya ce wannan.
To sai ku je ku nemi wanda ya ce ku nema din ku je ku haɗa ki.
Suwa za mu nema?
To kai ka sani yanzu ni ina sani ina nan.
To Ubangiji Allah shi kawo mana mafita.
Shi ne kawai za ka yi addu'a. Ya ku kasa malaman ku yi ta addu'a.
Mace sa malaman
Da addu'a kuke. Shi da wada addu'an kuka tsaya kuna yi kila abin da bai faru da ke amma wanda ya riga ya faru da ke ai sai dai a yi addu'a a rabu lafiya kawai. Amma wata addu'a ba ta tasiri. Kan mutum ya zo hannu ake addu'a, ka gane?
Eh.
Kan kai ya zo hannu za a tsaya ma addu'an da kuke faɗi za ku yi.
Eh.
Amma mutum ya sun da riga zo hannu yana hannun mu ai an gama wuya. Ai dai a yi yanda za a gyara ya fita kawai. Shi ne mafitan ka gane?
Eh.
Ka ji abin da na gaya ma?
Na ji abin da nan da na gaya ma. Ita rayuwa duk abin da ake yi a sauƙaƙe.
Jira ka ji, jira ka ji, kana ji ko?
Ina jin ka.
Akwai wani ma wanda yake fara gaya ma wata magana na ce ya tsaya saurare ni ya ke saurare ni.
Eh, wane ne shi?
Wani malami, malam ga nan wanda yake aure yayansu.
Eh, wane ne, wani malami ne?
Yana nan wanda ke aure yayansu babban nan malamin nan. Malam Yusuf Sambur ga cikin ko?
Malam Samba daga cikin yayi magana da ku?
Da safe ba.
Eh, to ya kuka yi da shi?
Na ki wa'azi yake yi wai wasu koji nake ai akwai babban masallaci a Rigacikun ɗin ko.
Eh.
Sai na ce to ya je ya samu babban lasifika a ɗaura ita wa'azi. Kila wanda suke kusa kusa wanda suka je wa'azin sai su ɗauka. Mu ai mun riga mun baro inda ake wa'azin yanzu.
Yanzu neman kuɗi ku fito yi ku ai.
Yawwa sana'a mu ka gane sana'a mu ka fito mu.
Wannan sana'a taku kuma tsaftatacciya ce.
Na'am?
Gure ga ta nan ma muna ta yi.
Tunda da ita za a ci a sha.
Gure.
To Ubangiji Allah shi kawo mana mafita. Shi ma Eh.
Ka yi maganan da za ka yi. Kana ji ko?
Eh.
Da irin wannan magana aka tsaya aka yi kila abun da bai wakana ba yanzu, tunda duk wanda ya taso tsinuwa yake yi Allah ya bayyana su, su yanzu marayun ga su nan sun bayyana.
Ƙwarai.
Ne mai ta yanzu.
Eh.
Koko.
Gaskiya ne.
To da addu'a ake tsaya a yi tun farko.
Eh.
Kila da ba masu bayyana haka din ba.
Eh, gaskiya da ba a kama shi ba da addu'a tashi ta ci ba.
Yawwa, ka gane ina yauno.
To tunda addu'a ba ta yi ba, kaga kenan shi yasa kuka gaba da shi.
Addu'an namu ya riga ya kama kenan.
Ya sai ta kama a shi kenan.
Ta kama shi ba.
To Ubangiji Allah shi kawo mana mafita.
Yawwa, shi ne za ka
Ina baka shawara tsakaninmu da kai, musulmi ne, na tabbata har ga Allah dan Fulani. Na san
Da ba musulmi bane ai ba za mu yi magana da kai na fahimta.
Na ce maka kai ba Fulatani ne musulmi. An saku da alkunya da jin tausan bil'adama, ko ba gaskiya ba?
Ai ba ka ɗauko hanyar kunyan ba, hanyar faɗa ka ɗauko.
Ni ka ce ne faɗa da kai? Ai ba mai faɗa ba ko?
Na nawa?
Ai ni ban yi faɗa da kai ba.
Wanda ana ji ko?
Eh.
Wanda suka fito ma suka je ai faɗin ba masu kiri ban ma dole sun haɗu da sun bamu.
Ballantana.
Da kadara ne da yanzu mu yanka shi wallahi.
Da menene?
To don da kadara ne.
Eh.
Don dai mun ga musulmi ne shi ya samu kamar.
A musulmi? Ɗan uwanka ne musulmi, ba Fulatani ma shi yayi.
Yawwa, shi ya samu ka duba saboda musulunci yana gaba da komi.
Eh. Ƙwarai da gaske. Kuma Eh, hafizin Alkur'ani kuma.
Ka gane? Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Na ce gasan Alƙur'ani suka fito ina ko Gombe ko ina.
Eh, Gombe suka fito da gasar Ƙur'ani jiya suna dawo. To a dai tausaya a duba, almajiri ne shi, ba aiki yake yi ba shi ma.
Mu ma almajiran ne nan bara muka fito.
Bara aiki ka fito fa, kai sana'a ka fito.
To ai baran ne ma'ana baka gane ba kenan. Da Hausa ka faɗi maka.
Eh, na fahimta.
Ka gane kan yanzu.
To ni dai abokina abin da yake roƙo, duk abin da za a yi dai a sauƙaƙa, kuma duk abin da za ka yi ta rayuwa a ji tsoron Allah a dai inda kake.
To shi ne gaba.
Eh, Yawwa, shine a gaba, ka ji tsoron Allah.
Tsoron Allah ba.
Yau ko duniya da abin cikinta za a baka, wallahi babu inda za ta je maka, karewa za ta yi.
To ni na fi ka sani haka.
Ya aka kafi ni sani?
Ka gane?
Eh.
Tun da yanda na faro mai na farko, tun da ni fa na san wanda na kama, ka gane?
Ya aka ka sani?
Eh?
Ya aka ka san shi to da ka kama shin? Ai ba shi ba ne, su uku ne a motar.
Kana ji?
Ina jin ka.
Ai su uku ne dukan su ai, tun da sauran mu kama su man ai barin su muka yi ko muka kama wanda muke son mu kama. Daga nan za ka gane.
Eh.
Target ɗin shi aka ba mu, ka fahimta?
Target ɗin shi aka ba ku kenan.
Kuma motar mu tafi nasu tafiya ba, ai muka ko gaba muka kama shi tun da shi muke son mu ɗauka ba.
Eh.
Ka san ai ɗayan direban ki ne, kuma ɗayan ma dukan su aiki tus kuma a gidansu suke aiki. Yaran ki.
Su waɗanne daga ciki?
Wannan wanda na same ki tare da su ne.
Eh, gidansu ɗaya ai.
To ai shi din za ka lura ka gani.
Eh, amma sai shi kaɗai ne kuka kama.
To me zan yi da su tunda ba su wajen su aka turo ni? Sai yanzu in misali in tambaye ka jira.
Eh.
Sai a tura ka a ce ga wanda ake so ka je ka kamo.
Eh.
Sauran me za ka yi da su?
Na ba abin da zan da su. Wanda aka tura ni kan shi zan dawwama.
Yawwa, shi ne za ka lura ka gani.
Eh.
Amma tun da ba a wajen su aka turo ni. Ɗayan ma ka tambayi ɗayan har da aka fito da shi mota na ce a'a a sake shi, ga wanda nake so in tai da shi. Ya koma su ja motan su tai.
Wato wani
Ka tambaye su in ba haka aka yi ba to ya faɗi ma ɗayan wayan ki kaɗai na ansa na ce su koma mota su ja motan su su tai.
Eh. Gaskiya ne, haka ya faru.
Ka tambaye su ka ji in ba haka ya faru ka ce na yi maka ƙarya.
A abu da ai na san ba za ka yi ƙarya ba, gaskiya kake faɗi ai. Na san ba za ka yi ƙarya ba, gaskiya kake faɗi.
To ka gani?
Gaskiya ne.
In ba ban target ɗin shi ban san wanda zan ni ba kowane zan kama, in na san bai da shi din ba zan kama shi ba.
To duk wanda ya ga maka da inda ya ce maka Abubakar yana da wani abu, gaskiya ma ƙarya. Magana gaskiya in ga gaskiya ba.
Na san waye ne Abubakar, ka gane?
Eh.
Jira ka ji, kana ji ko?
Ina jin.
Na san waye ne Abubakar, ni na san shi kuma tun da gashi a hannuna har na kama shi.
To wane ne shi? Ka ce ka san shi.
To ai yanzu dai yana hannuna, duk abin da za a yi magana kuma wancan na baya ne za a yi.
Eh.
Tunda dai na an ba da hanyar mutum na riga dai na Allah ban sa a kuma na kama. To kaga magana ta kare, yanzu maganan gyara kawai za a yi tsakanina da shi.
Eh.
Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, shi ne za ku yi yanzu a maganan kawai yadda za a yi ku anshi mutumin ku inda yanda aka fassara man na zo na kama shi, na yi binciken ki, abinda na ya kamata ya mai na yi binciken ki ba haka bane. To shi ya sa yanzu muka yi maganan gyara ni da shi.
Okay.
Ka fahimta?
Ina sauraron ka.
In an mutum an kama shi, ku tsaya ku yi bincike yanda abu yake faruwa, wai ba za ku taro magana kawai ku ta zuba zance.
Eh.